Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallo da bibiyar tashar mu ta New Africa TV Hausa daga ko'ina a sassan duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin ƙasaitaccen shirin nan namu mai take Daɓe da Makuba. Kamar yadda kuka sani, shirin Daɓe da Makuba shiri ne da yake tattaro al'amuran yau da kullum da suka shafi ko suka jibinci al'adu na gargajiya waɗanda aka san Malam Bahaushe da su tun tale-tale ko kuma tun duniyar da, wato asalin Malam Bahaushe, wato ya baje muku waɗannan al'adu, ya tattauna su tare da ku da wakilan da suke a tare da mu a cikin studio, domin wato waiwayi adon tafiya da kuma sanin wato ina makamar tafiya za ta kasance. Kar ku yi ƙasa a gwiwa, ku ci gaba da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Kuma kada ku manta, wannan shiri kai tsaye ne yake zo muku a daidai wannan lokaci. Za ku iya kiran waya domin tofa albarkacin bakinku. Haka kuma za ku iya bibiyar mu ta shafinmu na wato YouTube ko kuma a Instagram ko Twitter ko kuma Facebook. Ku kasance tare da ni Umar Isa Alfaruk a cikin shirin. Saboda haka shirin namu na yau zai tattauna akan abin da ya shafi wato al'adun aure a ƙasar Hausa, kamar yadda muka fara tsokaci a makon da ya gabata. Yau ma za mu ci gaba da wannan wato take, sai dai yau za mu mai da hankali, mu juya akalar shirin ne ta mai da hankali kan abin da ya shafi auren dole da kuma ƙalubalen da yake tattare da wato auren dole a cikin al'ummar Hausawa. Kai tsaye zan fara da baƙina in ce ina muku lale marhabin da zuwa tashar mu ta New Africa TV. Malam Mansur, muna maka barka da zuwa.
Barka da warhaka, Malam Isa, ina ma masu kallon fatan alheri.
To, daga gefe na kuma akwai Malama Fatima, muna miki barka da zuwa.
Barkanmu dai, ina muku fatan alheri.
To, masha Allahu, sai kuma Dr. Halima, ke ma masu kallo su ne miki barka da zuwa.
Barka ka dai, kuma ina muku fatan alkhairi.
To, masha Allahu. Malam Mansur, idan na fara da kai, ina ga ban yi laifi ba. Kasantuwar makon da ya gabata mun tattauna al'amura da dama da suka jibinci yanayin gudanar da bukukuwa a ƙasar Hausa a al'adance ta Malam Bahaushe. Kasan shi Malam Bahaushe a har kullum abin da muke faɗa cewa Musulunci bai samu takun saƙa ko ta taɓurza da wato ainihin al'adun Hausa a gurin gabatar da al'amura da yawa na rayuwa ba, sai dai inda ba a rasa ba.
Wannan haka yake.
To, a ɓangaren shi aure kankin kansa, kamar yadda muka tattauna satin da ya gabata, mun tattauna menene aure, menene al'adun Bahaushe a cikin gudanar da bukukuwan aure, ya ake neman aure, ta yaya ake ƙulla alaƙar aure, kuma ta ina ake zuwa ma a nemi auren, sannan ya bikin yake kasancewa. To, kuma yau sai shirin namu ya ga ya kamata ya leƙa zauren auren dole da ake yi wa yara mata ko kuma maza, wanda yana duka cikin al'adun Malam Bahaushe. Duk da shi Malam Bahaushe ba yana nufin wai auren dole ba ne, a'a, yana nufin zaɓi ne ya yi wa ko dai 'yarsa ko kuma ɗansa. Amma amsar ta fi daɗin fitowa daga bakinku a matsayinku na baki. Saboda haka Malam Mansur, a takaicen takaitawa, idan ban cika ka da surutu ba, wai me ake nufi da auren dole a cikin al'ummar Hausawa?
To, alhamdulillahi, Malam Umar, ka kawo maudu'i mai matuƙar mahimmanci kuma wanda kusan za mu ce shi ne ke ci mana tuwo a ƙwarya, wanda yana da buƙatan da farko mu fara sanin menene shi kanshi auren dole. Sannan mene ke kawo a yi auren dole? Kuma menene sakamakon yin auren dole? To, da farko, wato idan aka ce auren dole, shine aure wanda ba tare da yardan ɗaya daga cikin wanda aka aurar ba. Ma'ana saurayin da aka yi ma, ko saurayin ko ita budurwar. Zai iya kasancewa an mata aure ba tare da tana son wanda aka bata ba. Tare da zaɓin iyayenta. Ko kuma shi an masa aure ba tare da yana son matar da aka zaɓa masa ba. Wannan shine idan muka dunƙula za mu iya kiran shi auren dole. Shi kuma idan muka koma ta wani janibi, ta wani ɓangare, za mu kalli shi auren dole nan akwai dalilan da ya sa ake yin sa. Na farko, ko ya zama an yi shi ne don maslahan wani ɓangare, ko don maslahan su ɓangaren iyayen a yarinyan, ko kuma maslahan ɓangaren iyayen yaron, ko.
Ko kuma duka ya zama maslaha ta kowane ɓangare.
To Malam Mansur, kafin mu shiga cikin rabe-raben yadda al'amarin zai kasance, bari in tsallaka gurin Dr. Fatima domin jin ta bakinta ita ma dangane da abin da ya shafi auren dole. Malama Fatima, me kike da shi na saƙo da kike ɗauke da shi akan menene auren dole? Kamar kin dai ji abin da Malam Mansur ya ce, kina da wata fahimta ko kin yarda da abin da ya faɗa dangane da auren dole?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Fatima Hussein. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga 'yan uwana mata, manya da yara, da duka mutanen da suke kallon wannan Wannan tasha.
wannan tasha.
So gaskiya dai abin da zan ce akan auren dole, shi aure ne kamar dai yadda Malam Mansur ya faɗa. Auren dole wani kamar aure ne da wanda ɗaya daga cikin ko yarinyar ko shi yaron, dukkansu ɗaya daga cikinsu bai ba da Eh, bai ba da haɗin kai ba a ciki.
haɗin kai.
So ko an yi shi, ɗaya dai daga cikinsu babu consent ɗinsa a cikin wannan magana.
Ma'ana Ba mai da hankali da wato gamsuwa da wannan al'amari.
Babu gamsuwa. So ana yi ne, suna yi ne kawai, wasu kamar macen tana yi ne don biyayya ko ladabi ga iyaye.
Ta miƙa wuya.
Yau ta miƙa wuya saboda ɓacin ran iyaye. Shi ma namijin haka.
Na'am. To Malama Fatima, muna godiya. Malama Halima, akwai sigar da ake yin, ma'ana ya ake yin wannan aure na dole? Kina da abin da zaki iya cewa a kansa?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Barkan ku yan uwana maza da mata. Mata manya da ƙanana. Shi dai maganan auren dole aure ne wanda kowa ya sani, like ba aure ne wanda akwai soyayya ba. Akwai aure ne wanda kila iyayen ita budurwan za su zo su same ta su gaya mata cewa like ana son za a haɗa ta da wani kaza, ko kuma shi ma ɓangaren shi za a zo a same shi a gaya mishi cewa ana son a haɗa shi da wance kaza. To aure ne wanda babu soyayya a ciki. To kuma idan aure ya zamana ba soyayya a ciki ko kuma babu wani alaƙa ko wani Eh, to aure ne wanda ba wai zai yi daɗi ba ko wani abu.
ta sabo. To Malama Halima, in ban tsinke ki ba, kafin in sake dawowa a kanki, zan daka tsalle sunan wani gari da ake tarayyar Najeriya. Zan daka tsalle in sake dawowa gurin Malam Mansur. Malam Mansur, mun ji tsokaci ko matashiya dangane da abin da ya shafi auren dole. Mun yarda cewa yanzu auren dole aure ne da ake yinsa ko da su iyaye suna da wata manufa wacce take kyakkyawa, amma daga lokacin da aka rasa wato soyayya ko amincewa ko yadda daga ɗaya daga cikin ɓangarorin guda biyu na waɗanda za a auren, macen ko namiji, to daga wannan lokacin biyayyar da za su yi a wannan auren ya zama auren dole kenan. Ma'ana sun haƙura, an tilasta su, an dolantar da su, ba ta sun zama wato sun yadda za su yi wannan auren.
An tursasa su kenan.
An tirsasa su. Malam Mansur, a ganinka yin auren dole ko tirsasa yara a kai ga an ƙulla musu aure tsakaninsu a matsayinsu na waɗanda ba sa son juna, a matsayin abin da muka ambata cewa auren dole, shin hakan bai ci karo da addini ba, lura da cewa addinin Musulunci ya baiwa iyaye haƙƙinsu kuma ya baiwa yara haƙƙinsu, cewa a ba su dama, ma'ana Musulunci ya ba da damar wato kowa ya zaɓi ko kuma ya bayyana zaɓinsa? Idan muka yi la'akari da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa wani da ya ce masa ya ga, ma'ana ya nemi aure, sai ce ka je ka ganta? Sai ce to ka je ka ganta, saboda ba a yin aure irin haka nan. To amma a makon da ya gabata a tattaunawa mu a aure a al'adar Hausawa, cewa akan ma ɗaura aure ba su san juna ba.
Wannan haka yake.
Kawai sai dai a ɗauko mace a kawo ma gida, ko kuma kai a tura ka a matsayin wakili na zaka wakilci mahaifinka a kan wani abu, kawai sai dai ka ji ana bikin ɗaura aure har an gama, sai magana su ajo da su waye da sauransu.
Wannan haka yake.
Shin a auren dole ya ci karo da Musulunci ko bai ci karo da addinin Musulunci ba?
Eh, to anan za mu yi amfani da mahanga guda biyu. Mahangan farko shine, shin Wata yarinya za a aurar, ya yanayin a tunaninta. Don misali, akwai daidai shekarun da za a iya uba yana da daman da zai zaɓa ma ya miji. Akwai kuma matakin da in ta kai, to ita take da daman da za ta zaɓi irin mijin da take so. Misali, akwai kaman a baya can za ka samu akan aurar da mata wani lokaci suna da ƙanƙantan shekaru. A wannan lokacin ba za ta iya bambance wannan abu mai kyau ba ne da wannan abu baya da kyau, don ba ta san ma menene abin da za ta fuskanta a rayuwanta ba, ba ma ta kallon me kaman a ce future ɗinta haka. To wannan zai iya, uba yana da daman da zai zaɓan ma 'yansa miji domin dan yana ganin abin da zai fi zama mata alkhairi. Kilan wanda take so zai iya zama ba shi ne wanda ko bai da tarbiyya ko kuma yana da wani tsatso wanda shi uban bai natsu da ya haɗa jini da shi ba. To a wannan lokacin yana da dama. Kaga idan muka koma ta wannan mahangan, akwai inda Musulunci ta ba uba dama da ya zaɓa ma 'yansa miji.
Miji.
Yawa, amma idan har ta kai wani mataki da ta fahimci, ta san rayuwa, ta kuma girmanta ya kai matakin da ba za a iya tirsasa ta ba, to tana da daman da ita ne za ta zaɓan ma kanta irin mijin da take so. Allahumma sai dai idan ya zama zaɓin da ta yi bai daidai da zaɓin uban ba, to uban zai iya zaunar da ita ya ji menene dalilin da ya sa ta zaɓa, ya bincike. In ya ga wannan zaɓin da ta yi ba zaɓi ne mai alhairi ba, ko kuma bai yi daidai, shi wanda ta zaɓen ba shi da ɗabi'a mai kyau da sauransu, daga baya uban zai iya zama da ita ya wayar mata da kai, ya nuna mata wannan zaɓin da kika yi ba shine zaɓi ba, ya ƙoƙarin ba ta dama ta canza wani. Wannan shine kusan za mu iya abu. Kaga ta wancan ɓangaren akwai inda Musulunci ta ba uba dama da ya duba mijin da 'yansa za ta aura. Akwai kuma inda Musulunci ta ba 'ya dama da ta zaɓi mijin da take so. Wannan mahangan guda biyu. To a nan sai mu duba kowanne kuma in muka shiga cikinsa yana da shi ma nashi irin a ce solbiyat da ijabiyat, abubuwan da suke da kyau a ciki da abubuwan da ba sa kyau. To amma almuhim duka idan muka koma, menene sakamakon auren idan an yi shi in ba a so?
To kafin ka kai ga amsawa, ina ga Malama Fatima za ta fi dacewa da amsa wannan tambaya.
To shi ke.
Malama Fatima, kin ji abin da Malam Mansur ya faɗa dangane da mahanga ta wato addinin Musulunci akan auren dole, cewa shin ya ci karo da Musulunci ko bai ci karo da shi ba, da kuma hanyoyi guda biyu da ya ba mu. To bayan an gano cewa e ya dace da dalilai kamar yadda Malam Mansur ya faɗa, ko kuma bai dace ba da dalilai kamar yadda ya bayyana, shin wani mataki Musulunci yake da shi? Misali, kina da wani tsokaci da zaki iya cewa misali ga hukuncin da addini ya yi akan hukuncin wanda ya tilasta 'ya'yansa aka yi musu auren dole?
To kamar dai yadda Malam Mansur ya yi magana akan Musulunci da auren dole. Don ko Musulunci bai ce a yi a tilasta ma yauwa ita yarinya mace ba ko yarinya namiji.
Ko yaro namiji.
Yawa, ko yaro namiji a cikin asas dole sai sun yi wannan auren dolen ba. So gaskiya bai kamata ba.
Su iyaye ko kuma galibi zaki samu kannin iyaye su suka fi yin uwa da makarbiya wurin shiga gaba ga al'amarin yaro, ko ɓangaren uba ko ɓangaren uwa, sai ki ga kawunnai, sai ki ga su suke shigewa gaba, ai muna da wane, ko kuma to sai ki ga al'adar mu ta kunya da Malam Bahaushe yake da ita, su iyaye sai su kasa yin wani katibus a cikin al'amarin, sai ga sun danganta al'amarin cewa ai tun da ƙanina ne kada mu ɓata zumunci, ko yayana ne kada mu ɓata zumunci, bari mu amsa masa da abun da ya zo. To wani kira kike da shi da zaki akan irin wannan al'amari da yake faruwa, tunda Musulunci bai yarda da haka ba?
To shi dai wannan auren dole, balle most especially a ƙasar Hausawa da muna haɗa al'ada da addini. Akwai a lokutan da sai mu ɗaukaka al'adan ma a wannan akan addini.
a fiye da
So shi wannan auren dole, kamar yadda ka ce na ɗan uwan Kamar baba ya ce ɗan wansa ko ɗan ƙaninsa saboda kunya. Ita wannan kunya da ake fargaban za a samu, sai ya samu ya ɓata zumunci gaba ɗaya.
Gabaki ɗaya.
Saboda ita yarinya ba ta so, shi yaro baya so, an yi biyayya ne, sai daga baya a zo ana cece kuce, ana faɗa akan gashi gashi. To daga baya, instead of abin ya gyara zumunci, sai komai duka ya hargitse. To me amfanin irin wannan? Ai gwara ita yarinya, shi iyaye suna da right, suna da wannan da za su nemo ma mace da ko namiji wannan spouses ɗinsu, ko a neman mata miji ko a neman mishi mata.
Gaskiya ne.
Amma kuma ya kamata su dinga la'akari da wasu abubuwan kafin su yi haka.
Kamar su me?
Eh to, kamar abubuwan da ya kamata su dinga la'akari da shi shine wani lokacin su iyayen ba sa ma bincike kawai in ba sa son kamar ita wanda yarinyar ta kawo, ba sa bincike sosai a cikin shi. Ba su da wani, sai ka ga wani lokacin ba su da hujja akan cewa shi wanda take so din bai yi mata ba. Kuma sai kaman saboda al'ada na kunya da wani abu, sai su ɗauka kaɗan, sai su ce ai wannan tun da ɗan uwanta ne za a yi na gida.
Ba kya tunanin cewa wasu iyayen ganin kwaɗayin da suke wa 'yarsu ta watakila su suna cikin daula, to sai su wa 'yar tasu kwaɗayin ta shiga daula? Ke ba kya tunanin wannan yana daga cikin dalilan da ke sa watakila su iyayen su ga rashin dacewar wanda ita 'yar ta kawo, ko da ta yarda da tarbiyyarsa?
Tabbas haka ne, don kowane iyaye dai, kowane uba da uwa suna son 'yarsu ta kasance a cikin jin daɗi.
Na'am.
So irin wannan yakan faru sosai ma. Yarinya, saboda shi so yana rufe ido.
Gaskiya ne.
Ta kawo wani ko dai iya aikin shi ko wani abu bai musu ba. Shi kuma baba ko maybe dan boss ɗinsa a aiki ko dai wani kuma ya ga yawwa ga inda za ta huta, ta samu kwanciyar hankali a rayuwa, sai ya ce sai can.
Mai gidansa haka.
Kuma at the end of the day, daga ƙarshe ta zamto cikin wahala. Saboda ko su balle kuma in shi yawa, to gwara ita ma kuma yawa da wani abu, ita yarinya gaskiya in dai aka yi mata auren dole, bata ba namiji bai fiye iya lankwasa ta ba.
Na'am.
Amma yau saboda ita tana da mace ce, ita mace tana da riƙo. In ba ta son abu, kafin ka lankwasa ta ta so abin yana ɗaukan dogon lokaci. Amma shi namiji da biyayya da tarbiyya da wani abu yawa hankali yawa zai iya juyo da kansa ya dawo kan macen.
Da kuma hankali, zurfin tunani. Na'am.
So irin wannan gaskiya iyaye ya kamata su dinga lura da akan su dan wance, dan wance, dan wance. Kawai in dai aka duba background din mutum aka ga ya dace, yana da kyau, su sanya alkhairi, Allah ya sa wa auren albarka.
To amin amin. To Dr. Halima, bari in dawo kanki kai tsaye. Kina dai jin irin yadda kowa ake ta musayar ra'ayi. Shi idan muka yi la'akari da zamani, a zamanance yanzu mun ji menene a al'ada ta wato ainihin tanada dangane da auren dole kuma da yadda ake yin sa. Shin kina da wani abu da kike tunani za ki isar da shi a matsayin sako idan kika haɗa tsakanin gwamnatoci yanzu da ake da su, cewa akwai constitution, ma'ana kundin tsarin gudanar da mulki, wanda a cikin wannan kundin tsarin gudanar da mulki din akwai dokoki da suna da alaka da wato sashe ko doka ta aure musamman? Wani irin kira zaki ga hukumomi akan wato su saka ido akan sha'anin abin da ya shafi auren dole da ake yi wa yara, amma kada ya zamanto kamar da siga ta yakar musulunci a gefe ɗaya?
Da farko dai kowane mahaifi ko kuma in ce kowasu iyaye suna son su ga 'yarsu ko ɗansu idan ya yi aure ya samu kwanciyar hankali, ko kuma ita idan ta yi aure ta samu kwanciyar hankali.
Haka.
Wani lokaci irin misunderstandings da ake samu tsakanin iyaye da kuma su yaran shine shi mahaifin kila yana duba mata future ɗinta.
Saɓanin. In gaba ga abin da zai faru nan gaba.
Gani yake Idan na haɗa ta da wance da wani, ko kuma na haɗa shi da wance, like most especially for ita a ce mace, maybe idan ya haɗa ta da wani, gani yake ai ba ta ya sama mata gurin hutu inda ba za ta samu matsala ba, ba za ta yi waye waye ba, saboda me? Irin san da yake mata, baya son a ce yau ya ga tana samun yawa, tana cikin kunci ko wani abu.
Tana cikin kunci.
To amma akwai irin Abubuwan da ya kamata wani lokaci a dinga dubawa shine abu ne wanda in dai har aka ce so, in kana son mutum, to ka riga ka gama komai.
A dinga
Za ka iya kuma jure komai akan so.
Gaskiya ne. Wannan son ƙwarai da gaske.
Ya Amma kuma idan ya zo ya zama na abu ne wanda baka son mutum, dukkan mutum, duk kirkin shi, duk abin da yake maka, in har baka son shi, to fa baka son shi ne.
Ba abin da zai burge ka.
Eh, ba abin da za ka yi wanda zai burge ka.
Hakika.
To wani lokaci ma har gwara mazan akan matan, kamar yadda ita Fatima ta faɗa, har gwara mazan, saboda su maybe akwai abin da mace za ta iya yi, suna dubawa, suna kau da kai, suna wasu abubuwa, amma ita kuwa ta dinga yin wulakanci, menene, irin komai dai za ta dinga yin shi, duk abin da ma bata da shi da za ta ɗauko ta dinga yi, saboda mai kawai wannan tsanan da take ma Wannan auren da aka yi mata ko da za a yi mata.
Ba daidai ba ke. Wannan auren da aka yi mata.
Sai kuma maganan su hukuma, like abu ne wanda ya kamata, wani lokaci zan iya cewa abu ne wanda it's a private abu da ba lallai sai hukuma ta shigo ciki ba. Abu ne wanda ko a tsakanin family, in har akwai understanding tsakanin parent da yaransu, ba komai ba ne a ce hukuma za ta iya shigowa a ciki.
Eh, wai ma dama ba wai hukuma ta shigo ciki ba, ma'ana a tsarin hukuma, misali a ce hukuma za ta fitar da tsari na cewa, ko kuma ta fitar da tsari, ko kuma dama akwai tsarin cewa idan yaro ya kai shekara 18 ya isa aure namiji, idan yarinya mace ta kai shekara 12, 13 ta isa aure. Shin yaya tsarin auren nan zai kasance? Sai ya zamanto ɗayan biyu abin da Malam Mansur ya faɗa, ko da ya zamanto su yarinyar ba ta da hankalin da za ta iya hango me zai faru da ita a nan gaba saboda rashin samun cikakken gogewa ta rayuwa, to sai ya zamanto doka ta ce iyaye su suke da haƙƙin zaɓawa 'yarsu aure daga lokacin da ta kai shekara kaza zuwa lokaci kaza, saboda bata san me rayuwa take ciki ba. Daga kuma lokaci kaza zuwa lokaci kaza, idan yarinya ta kai wani lokacin bata yi aure ba, to ta shiga hurumin da za ta iya mallakar hankali ta fahimci wane ne zai iya zama daidai a cikin maslahar rayuwarta. Saboda haka idan ta kawo wani, to wannan damar da iyaye suke da ta wato ainihin tilasta mata ko nuna mata wani a matsayin shi ne, to ya zamanto hukuma ta ce to daga wannan lokacin in ta kai wannan lokacin, to ita take da wannan damar a hannunta. Kina ganin wannan tsarin ya yi daidai a ce hukuma ta fito da shi, ya zamanto iyaye suna sane da shi, ko kuma a'a?
Eh, to ta wani ɓangaren zan iya cewa sun yi daidai, wani ɓangaren kuma zan iya cewa ba su yi ba, saboda wasu iyayen za su ga kaman hukumar tana ƙoƙarin ta ga sun fi ƙarfin yaransu, sun fi ƙarfin su. Kuma idan something like this ya fito, kaga ta wani one way or the other, su yara za su iya like Eh, za su dinga samun hujja wanda za su dinga bijirewa, komai aka yi sai su dinga mai da abin zuwa ga hukuma.
Bijirewa.
Kawai dai komai nashi yana da advantage, kamar na idan a ce ta wani ɓangare yana da advantage shine idan yarinya din ko yaro din ya kai age inda ya kamata a ce ya mallaka hankalinsa, sannan kuma aka mishi abin da ba daidai ba, to irin wannan maybe zai iya kai wa hukuma, kuma in har wanda ya kawo cewa ya cika duk wani Eh, wani sharuɗa da ake nema, to kuma like shi wanda take so ko wanda yake so din zai iya aurenta, kuma suna su daga ɓangaren iyayen ba su da wani dalili ko wani hujja za su iya hana auren, to wannan zan iya cewa bai da matsala.
sharuɗa.
Amma kuma one way or the other, kawai kowane yana da nashi da yanayin yadda abin zai zo.
Ya dai danganta da yanayin da To masha Allahu, Malama Halima, muna godiya. Malam Mansur, kana jin ta taɓarza da ake ta yi dangane da wannan al'amari.
Sosai.
Idan muka yi waige a baya, tunda mu musulmi ne, a ƙasar Hausa yaro ya kai ƙara ta mahaifin shi abu ne da ya saba ma al'ada.
Wannan haka yake.
To wanda kuma idan muka duba a cikin musulunci, hakan shine ma ya kamata.
Shi ne sosai.
Cewa idan muka yi duba da hadisin wannan Ma'an da wato ya fitar da zakka ne, ɗansa ya ɗauka, Ya ruga da gudu ya ce lalle lalle sai ya kawo shi, bai fitar da zakka saboda ɗan ya ɗauka ba. A'a, ya fitar da zakka ne don mabukata su ɗauka. Ɗan ya ce to yana da buƙata. Ƙarshen ta da ɗan ya ne ga baban zai ƙwace, ya gudu ya je wurin ma'aiki. Ya ce ga abin da nake ɗauke da shi kuma ga abin da ke faruwa. Sai ga baban ya zo, shi ma yana haki, ya biyo ɗan. Sai Annabi ya ce, "Ah, me ke faruwa?" Ya ce ai kaji kaji kaji. To daga ƙarshe dai Annabi ya ce kai abin da ka ɗauka ya zama naka, kai kuma abin da ka yi niyyar aiwatarwa Allah ya karɓa. To kaga misali a al'adar Hausawa, a ce ka ruga da gudu ka kai mahaifinka ƙara a gaban mai gari ko mai anguwa ko dagaci, ai tsinuwa kusan sai wadda aka manta wataƙila.
Wannan haka yake.
To saboda kada masu kallo su ɗauka cewa ai ana ba da ƙofa ce ta ka kai ƙara ko wani abu, a'a, ana tafiya ne da al'amura yanda gwargwadon zamani yake da abubuwan da suke faruwa domin a sanya za a shawo kan matsala ya zamanto ba ta zama kadangaren bakin tulu ba.
An zama An tsaya tsakiya ke.
wanda an ƙyale shi. Yauwa, an ƙyale shi ya ɓata ruwa, kuma aka kashe shi, a ce za a kashe shi sai a fasa ainihin tulun.
Sosai.
To Malam Mansur, a lura da lokaci yana hararar mu, akwai tambayoyi da za mu wato shiga cikin su kai tsaye, amma kafin wannan tambayoyi za mu wato ainihin mu je hutun rabin lokaci, mu dawo domin mu ga wani abu kuma za mu ɗora a kansa. Masu kallon mu, da fatan ba za ku yi ƙasa a gwiwa ba, za ku jure kuma ku tsaya ku ci gaba da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci da muke kawo muku wannan shiri kai tsaye daga tashar New Africa TV. Saboda haka za mu je hutun rabin lokaci, ku tsimaye mu, ku dakace mu, ku jira mu sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube. To masu kallon mu, da fatan ba ku yi ƙasa a gwiwa ba, kuna nan dab da akwatunan kuna talabijin domin ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri da muke kawo muku a daidai wannan lokaci, wato na Daɓe da Makuba. Kar ku manta, taken shirin namu na yau shine wato al'adun aure a cikin al'ummar Hausawa a al'adance, a ɓangaren abin da ya shafi auren dole. Kar ku manta muna tare da bakinmu Malam Mansur, Malama Fatima da kuma Dakta wato Sa'adiyya ko kuma Halimatu Sa'adiyya. To Malam Mansur, kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun kwararo bayanai, kuma sai lokaci Wato ya ɗaga doron ko kuma linzamin sa, wato ya caki, dole sai da ingiza muka tafi hutu rabin lokaci, muka sake dawowa yanzu. Malam Mansur, a wato tattare da auren dole a cikin rayuwa kankin karan kanta, ko da ba kai aure ba, kai kanka sai ka yi haƙuri da kanka. Daɗa balantana kana da abokin tarewa da za ku zauna tare da shi, ko da abokinka ne.
Ana haka yake.
Daɗa balantana kuma mata wadda za ka aure ta, ku yi mu'ayasha, ma'ana ku rayu tare da ita, ku cuɗanyi juna da kai da ita.
Sosai.
Wannan rayuwa tana buƙaci da wato tarin haƙuri. Daɗa balantana kuma a ce ta haɗa da auren dole. Shin wani ƙalubale hakan yake tattare da shi, kuma wani mataki ya kamata a ɗauka idan hakan ta faru?
Na'am. To da farko, na farko ƙalubalen da yake tattare da shi shine za a yi akwai abin da ake ce mishi wai gudun da ba tsira kwanciya ta fi shi.
Kwarai da gaske.
Domin za a yi ta tafiya ne a cikin kurman tafiya. Na farko, duk zaman da za a yi, ita ba za ta fahimce sa ba, shi ba zai fahimce ta ba.
Wato duhu ya bugi ɗib su haifi wulik.
To haka To wannan rashin kyakkyawan zamantakewan to ƙeya ne wanda zai shafar ma har zuri'an da za su haifa.
ga baki ɗaya sai ya zamanto. Subhanallah.
Saboda duk lokacin da ɗa ya taso ya ga ubansa bai son uwansa, to shi ma zai ji cewa bai son uban saboda baya son uwan.
Bai son mahaifiyarsa.
To wannan rashin soyayyan natija ne na mene? Tirsasa auren dole. Haka kuma idan uwa ce ba ta son uban, to ƙarke 'ya'yan in sun taso su ma za su duba su ga me ya kawo dalilin da ya sa ba ta son uban. To in har ya zama uban kuma yana kyautata musu ma, sai su zama sun koma ƙiyayya da uwan. Amma ba a cika samun haka ba. Da yawa 'ya'ya sun fi karkata gurin soyayyen uwa, saboda uwa ko da ba ta son uba, to soyayyen ɗa baya fita a cikin zuciyanta.
Gaskiya ne.
Wannan haka yake. To amma babban abin matsalan da yake kawowa shine gaba ɗaya akan shiga wani hurumi na cutarwa, wanda cutarwan kuma yakan zama an saba ma musulunci. Domin akwai za a zama ko a samu ɗaya baya kulawa da haƙƙin ɗaya. Kuma shi aure dama akwai sharɗai na zaman auren kansa. Tun daga kan misali a ce kamar kasuwa, akwai maskan, akwai nafaka, yawwa, sannan Yawwa, da kuma kulawa da abin da ya shafi mu'amala na auratayya.
wato sutura, da gurin zama da kuma ciyarwa. Kyautatawa da sauransu.
In dai aka gina aure akan dole, ba za ka samu waɗannan abin sun tabbata ba.
Ko da sun tabbata kuma ba cikin jin daɗin rai
ba cikin jin daɗi ba. Ballantana mafi yawanci sai ka samu an samu naksu akan ɗaya. Don ko da misali an yi auren an gina shi akan soyayya, akwai ranar da rayuwa yakan canza, sai an samu tangarɗa a wani ɓangare. To wannan tangarɗan soyayya nan da aka gina shi shine ya kau da duk waɗannan matsalan, sai a ci gaba da gina auren cikin haƙuri. Amma in dama ya zama an yi auren ne don ba a so, to sai ya zama wannan abin sai ya fama wancan targaɗen da aka yi shi a baya.
Same shi tun farko.
To sai ka ga zaman ya ƙara lalacewa, kuma daga haka ya taɓa zumunci, ya taɓa komai, sannan kuma har ya zo a shiga hurumi na addini.
Hakan ya sa, Malam Mansur, ka tuna min da wani saƙo da iyaye ko masu fatan alkhairi ga wato ango ko amarya duk lokacin da aka ce an yi aure, za ka ji an ce Sai haƙuri, sai an yi haƙuri.
Sai a ce yi haƙuri.
Sai ka ga kai ango ne fa, angwancin ka kake ci ko amarcin ki kike ci, amma kuma ana haɗa ki da kayan haƙuri. Me aka yi na a baki haƙuri? To kusan idan kai la'akari a zamantakewar rayuwa, za ka ga gurare biyu ne ake ba mutum haƙuri: da gurin zaman makoki Da kuma wurin zaman aure.
da gurin zaman aure.
Sai an ce shi kenan wanda sai haƙuri, ma'ana ya riga ya tafi, wanda ya mutu kenan.
Sosai.
In kuma zaman aure ne, kan ce to sai fa an haɗa da haƙuri.
Sosai.
To sai ka rasa idan aka zo ana tahalili, ma'ana ana yin bita kan wannan kalmar ta sai haƙuri. Aure ne fa wanda aka yi shi da so da ƙauna, kamar yadda ya zo a aya ta Ƙur'ani cewa wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Kaga akwai so da tausayi a tsakanin juna.
da kuma aminci, tausayi
To amma sai ka ji ana baka haƙuri, abin da kake so ne kuma kake ɗaukinsa kake, amma kuma ana cewa kai haƙuri. To sai suka ce ai duka Rayuwar aure, wata ɗaya na farko shine ake cikin wannan yanayin na ɗauki. In shekara 100 kuka yi, to raguwar duka haƙuri ne a cikinsu. To idan muka yi la'akari da wannan da kuma magana da muke tattaunawa ta auren dole, shin wani irin saƙo za mu iya fitarwa a ciki domin isarwa iyaye da kuma abokanai samari da ba su yi aure ba da 'yan mata waɗanda su ma ba su yi aure ba? Wannan tambaya zan miƙa ta ga Malama Fatima domin jin me za ta hango mana a ciki. To Malama Fatima, me kike hange idan dai ya zamanto aure wanda aka yi shi da soyayya da ƙauna da son juna da jin ai in ba wane ba sai rijiya, to amma kuma ana ba ku haƙuri, lura da cewa wata ɗaya kuka yi shi kun fara samun saɓani kenan, shekara 100 in za ku yi kuna rayuwa haƙuri yake tafi da rayuwa. To ya za ki gwama tsakanin auren dolin da dama shi ba a samu ko ɗaya daga cikin wayannan ba da kuma wannan da wannan ƙalubale yake faruwa tattare da shi?
Gaskiya dai to haka ne, ko da yaushe in an yi ɗaura aure, iyaye, kakanni, yan uwa, kowa wane a dinga haƙuri da juna, a yi haƙuri. Kai kuma sai ka dinga tunanin wani haƙuri ne kuma bayan gashi nan kamar yadda ka faɗa ka samu abin da kake so.
Hakika.
Amma kuma shi zama na tare, yau ko ƙawa ce kuke zaune da ita, kuna zaune da ita a wuri ɗaya, balle wanda kuke shiri da ita sosai, dole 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 sai ana samun matsala a rayuwa.
Hakika.
Wannan to mace ce ma ƙawarka, to balle kuma shi aure da mace ne da namiji, kuma shi namijin daman he superior, shi ne a samanka. Yau ya ce maka kai kaza, gobe ya ce maka kai kaza, wani sa'in zaka ji a'a, to me yasa ni ce a ƙasa? Kuma gashi dai kamar yanda haka ne dai, haka ne a addini, shi namijin shi yake sama da kai. To ko irin wannan akwai lokacin da kai ne da gaskiya, ba wai shi mijin ba, amma kuma saboda yanda aka ce kai haƙuri din, kai haƙuri dole, saboda in ka ce zaka gaya masa magana ko zaka fito ka, to dole za a samu wata matsala. To irin wannan shi ma mijin dole sai ya dinga haƙuri. Wata matan mai bi ya auro ta ta dinga yarinta ko dai wasu abubuwa ko rashin iya girki da dai sauran zaman aure.
Wannan auren da aka yi ma Yauwa.
Auren da ake so kenan. Auren da kina son shi yana son ki.
To.
So balle kuma a zo a ce ba a son juna.
Gaskiya ne.
To shi wannan kama ba ma ki ku yi kawai haƙurin ma dai sai dai har ƙarshen rayuwa a dinga baka shi.
Gaskiya ne.
Saboda shi wannan kam ba ma za ka haƙura ɗin ba ne ba. Wancan wanda ake son juna an ce ku yi haƙuri, in ya miki wani abu ko kin masa wani abu zai haƙura. To shi wannan ma ba kya son juna, ba kwa son juna, ko ke ba kya son shi ko shi baya son ki. To irin wannan ma sai ka ga to za ma ki dinga yin abin da zai bashi haushi ne.
Kwarai da gaske.
Saboda ya ma ji haushin. To wannan kuma aka kawo, ai wata rana zai iya janyo ko duka ko dai wani abu. Kuma wannan ai rashin albarka ne a ciki. To duk irin waɗannan abubuwan ake gujewa. A ce kullum ana samun matsala, yau kina gida, gobe kina can.
Yaji da sauransu, ana ta kome da sauransu.
da sauransu.
To Malama Fatima, bari in tsallaka wurin Malama Halima. Malama Halima, a tunaninki, a nazarinki, a tattaunawan mu duka mun yadda mun gamsu cewa, ko kuma in ce akwai yiwuwar mu gamsu cewa auren dole matsala ne. Mun yadda da hakan. Idan mun yadda da hakan, shin kina ganin a tunaninki akwai wata hanya da ya kamata a ce ko dai makarantu ko malamai ko kuma gwamnati karan kanta ko kuma iyaye su tashi su yi aikin sa kai wurin wato fito da ko buɗe hanyar samar da wato gwaji ko kuma horo ko fahimtarwa ga yara cewa ga irin kalan mijin da ya kamata ka mace ta zaɓa, ko kuma ga irin kalan matar da ya kamata namiji ya zaɓa? Ya kamata a ce akwai irin wa'annan makarantu, ko kuma ko da babu makarantu a keɓance, ya zamanto a makarantu ana koya wa yara irin wa'annan cewa ga sifar mace ta gari, ga sifar namiji na gari, ga nagartaccen namiji ko nagartacciyar macen da musulunci da al'ada suka yadda a wato yadda da su a matsayin abokanan zamantakewa, ko dai namiji ko ita macen. Kina ganin akwai a yiwuwar a assasa irin wannan a cikin al'ummar Hausawa domin ganin wato an fahimtar da su cewa auren dole matsala ne?
Eh, yana da kyau gaskiya, Irin a ce ana da abubuwa irin haka, gaskiya yana da kyau. Kuma abu ne wanda mu yanzu dama tun muna ƙanana, tun muna yara, da ka fara tasowa, ka fara hankali, irin ka fara sanin menene rayuwa, abu ne wanda in ka taso tun daga gida, kawai kai dai kana ji ana cewa miji na gari, in kun tashi tun kuna yara, Allah ya baka miji na gari, Allah ya baki miji na gari, Allah ya baki mata ta gari. Amma ba za ki san me ake nufi da wannan nagari nagari din da ake faɗa ba. Kuma in an ce wai miji na gari, ba wai miji mai kuɗi, a'a miji mai kyau, a'a miji mai ba su ba. In an ce miji na gari, hali, halaye na mutum shine ake nufi na gari.
Halaye, ɗabi'u.
Kuma abu ne wanda like kamar yadda na faɗa, tun muna tasowa mun san irin wa'annan abubuwa. Kuma like akwai kila you have experience da sauran mutane, wata ta yi aure maybe daga dangin ko dan uwan ƙawarka ko dai wani dai da ka sani, a ce an samu saɓani a auren nasu, to sai ka ji ana magana cewa shi yasa ake ce muku idan kun tashi nema, ku nema nagari, ba wai abin hannun mutum zaka gani ba ko kyan shi zaka duba ko wani abu nashi. Yana da kyau a ce idan mutum yana tasowa a dinga mishi maganganu akan irin wa'annan. Kuma idan an ce miji na gari, kar a bar shi haka, a dinga faɗaɗa maganan, ka yi understanding me ake nufi da Yawwa, ka fahimci me ake nufi da abu na gari.
Ka fahimci abin da ake nufi.
Ba wai kawai ka san kowa da irin nashi tunanin.
Fahimtarsa, ƙwarai da gaske.
Shi kawai an ce mishi na miji na gari, kawai yana tunanin idan ka je ka ji daɗi, duk abin da kake so ana yi ma, to shine ka yi sa'a.
Ma'ana a yi la'akari da mahangar shari'a da al'adance.
Yawwa, eh.
Ɓangaren maza da ɓangaren mata.
Duka.
Ya zamanto maza su ma ana ba su irin wannan horon a tunaninsu.
Sosai.
To su ya kamata su tashi da wannan, iyaye maza ko iyaye mata?
Dukansu.
Sai shi kenan.
Dukansu.
Malam Mansur, ana nuna mana lokaci yayi, a gurguje.
Na'am.
A ta wace hanya kake ganin ya kamata isan ma da iyaye saƙon cewa a wannan matsala tana da wato ɗimbin tasiri a cikin al'umma, ba ma'auratan kaɗai ba, har zuri'arsu, har maƙotansu, tunda ko ba komai za a zo rabon faɗa, ko ba komai za a zo sulhu, ko ba komai za a je biko, ko ba komai iyaye za su zo ba da haƙuri ga shi mai gida da kuma iyaye ko kuma surukai? Amma kuma ana nuna mana lokaci ya yi. Malam Mansur, a gurguje, a wani sako za ka isa ma masu kallo?
To kamar yadda ka ce a gurguje, akwai hanyoyi da dama da ya kamata a isar da saƙo, kamar wannan hanyar yanzu da aka ɗauko. Na farko, don wayar da kan al'umma. Sannan na biyu, dole makarantu su miƙe tsaye gurin ƙoƙarin ɗora ɗalibai akan irin wannan tunanin, su ma gwada musu suwaye mazajen da ya kamata su aura, haka su ma mazajen waɗansu mata suka ya kamata su nema su aura. Sannan kuma iyaye, musamman uwa ga 'ya mace, ita ta kamata ta miƙe gurin tun yarinya ta riƙa nuna mata ga irin namijin da ya yi daidai da ita, ga irin mijin da ya kamata a ce ma shine abin da za ta tsaya. Kamar inda faɗin Annabi da yake cewa tunkihul mar'ati li arba'atin limaliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha, sai ce fa alayka bi zati din tarabat yadaka. To ashe namiji ya kamata ya tsaya ya duba wannan mahangan, duk da yake hadisin ba wai namiji kaɗai ke magana ba, har macen ita ma tana da wannan damar da za ta duba wannan mahangan. Wannan shine a taƙaice.
To Malam Mansur, ana nuna mana dole sai mun ja linzamin dokin mu, wato shirin ya riga ya zo matuƙa.
Na'am.
To masu kallon mu, laifin daɗi ƙarewa, ba tare da mun ƙara tattauna abubuwan da muke tattaunawa da su ba. Ita dai mahangar musulunci, kamar da muka faɗa tun farko, wato babu cin karo da al'ada ta Bahaushe a cikin galibin abubuwa. Saboda haka shi yasa muke gwama muku tsakanin musulunci da kuma wato al'ada domin mu fahimci abin da ke zuwa yake dawowa. Masu kallon mu, duka duka abun da lokaci ya ba mu damar kawo muku kenan a cikin wannan shiri namu na Daɓe da Makuba, a ɓangaren abin da ya jibinci zamantakewar aure, musamman auren dole. A madadin baƙina da suka kasance tare da ni a cikin wannan zaure da shirin ya zo muku, kama daga masu ɗaukar hoto da kuma masu kula da ɗakin watsa shirye-shirye da kuma masu rubuta muku sunayen baƙi da kuma lambobi da kuke gani suna wucewa a jikin wato akwatin talabijin. Ni Umar Isa Alfaruk da na shirye shirin na gabatar nake cewa gamon alkhairi, ku kasance tare da mu a cikin wasu shirye-shiryenmu, sai kuma wani mako in Allah mai kowa mai komai ya kaddari muna da rai da lafiya, sai mu ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.